Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, a cikin wannan bidiyon za mu yi magana ne akan abu biyu zuwa uku. Maganar regulation dama ita ce babban abu a MTFE. Kamar yadda na gaya muku, wannan ba shi ke nuna in kana yin MTFE ba shi kenan ka fidda kuɗinka. A'a, in dai ka san dama ka saba risk irin waɗannan abubuwan, to ka ci gaba da yi ko da yaushe dai ka sani da za su iya guduwa. Wannan shi ne. Idan muka je kaman suna claiming da cewa suna da certificate na FINTRAC, har wani yake maganar cewa ai an fidda su daga WikiFX ne saboda ba su da saboda sun samu wani matsala wai na taxes da sauransu. To wannan duk ba shi bane. Ita WikiFX ba ruwanta da sanya da biya wai kamun ta sanya broker ko a cikin website ɗinta sai ka biya ta. Idan kuka diba, wannan shine yadda aikin WikiFX yake. Suka ce WikiFX is a global corporate financial information searching tool. To ma'ana ita global corporation ne, wani haɗin kai ne na duniya wanda yake da ko ina kake a duniya za ka iya searching information akan wani application wanda yake na financial ne, whether exchange ce na irin cryptocurrency ko kuma brokers da sauransu. Its core function is to provide basic information searching, regulatory license, wanda shine mu kuma abin da ya kai mu dama. Yawwa, regulatory license ma'ana tana ba daga cikin ayyukan take yi, babban yana ɗaya daga cikin function ɗin ita WikiFX. Kamar yadda na gaya muku, akwai sauran wasu website irin su Broker Reviews, ita shi ma babban site ne wanda ake yin bincike akan broker. Idan kuka diba za ku ga cewa a wannan website na WikiFX yana tattaro bayanai na regulation. Za mu shiga kai tsaye cikin website ɗin ku ga yadda yake aiki. Idan muka duba, wannan shine website na WikiFX. A haka website ɗin shi yake, suna da application. Eh, za ka iya zuwa ka yi download ɗin application ɗinsu. Kamar in kuka diba nan sama, za ku ga manyan exchange ga su nan, kamar nan ƙasa za ku ga duk ga brokers nan, za ku ga daga nan suna rubuta regulated. To duk wata broker daga an rubuta regulated a nan sama, to an yi regulating ɗinta. Idan kana neman wata broker ko wata exchange ko wani dai abu, za ka iya zuwa ka rubuta kamfanin, sunan kamfanin a nan gurin. Misali in ka diba, ga su nan dai da yawa wa'innan dukansu. Kamar misali ga XM nan gurin, idan ka diba za ka ga ta baka cikakken bayani a kanta. Ga shi nan gurin an rubuta mata regulated. Kamar yadda kuke gani an rubuta mata regulated. Kun gani, ga su nan license wa'inda suka bata license. Kun ga waɗannan duk financial regulators ne waɗanda suke regulating, waɗanda suke da alhakin yin regulating. Kamar wannan ASIC regulated, ga shi nan, ga wannan CySEC regulated, FSC, FSA, duk dai ga su nan wa'innan. Wannan kawai ta zama regulated. Minimum deposit ɗinta ga shi nan $5. Wannan za ka samu cikakken dai bayanai akan duk broker da ka zo kai searching. To ni a nan na yi searching ɗin MTFE, na ga scam broker, amma idan kai searching ɗin MTFE ba za ka ganta ba. Amma ta yadda zan tabbatar muku da cewa MT su kansu WikiFX ɗin sun rubuta ma MTFE scam broker. Sun rubuta ma MTFE scam broker kamun daga baya idan kai searching ɗinta kuma ba za ka ganta ba. Saboda haka zan tabbatar muku da haka ɗin. Kamar yanzu misali da muka yi searching MTFE, kun ga ba su hito ba. Amma dai ga sauran wasu brokers nan gurin daban-daban. Kun ga in kuka diba, ga wata exchange nan no regulation. To wannan shi ke nuna tana neman regulation ɗin dai bata samu ba. Wannan ma haka. Wannan kuma an yi regulating ɗinta amma kuma ana zargin ta da wani abu. Kaman ga wata broker nan an rubuta mata scam broker kai tsaye. To a wurin MTFE ma haka suka rubuta mata scam broker. To kamar yadda na gaya muku, su wannan WikiFX suna yaɗa labarai, suna ba wai sun ta'allaka ne da ba da bayanan brokers kaɗai ba. A'a, duk irin news waɗanda aka samu game da brokers za ka ga suna sakin news akan wannan broker ɗin. Idan muka diba, to shi yasa za mu yi amfani da wannan damai, saboda idan suka ba da wani news akan wata broker ko wani abu ya faru da ita ko an yi kaza an yi kaza, daga ƙasa idan ka zo za ka ga related broker, ma'ana broker wadda ake yin magana a kanta. Kamar yanzu wannan, kun ga wannan wani labari ne gashi nan suke badawa, Zuli Traders declares partnership with, gashi nan dai. In ka dawo dai ƙarshen dai labarin, daga ƙasa za ka ga an ce maka related broker, broker da aka yi wannan news ɗin a kanta, ga ta nan gurin no regulation sunan, ga ta nan gurin Hextra Prime. Ga wasu sauran news nan gurin. Duk news ɗin da ka zo ka karanta, daga ƙasa za ka ga an baka, ga shi nan duk news ne waɗannan, daga ƙasa za ka ga an baka related broker, ma'ana broker da take da haɗi da wannan labarin nan da aka bada a sama.
Yauwa, to wannan shine kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, saboda haka za mu nemo wani labari akan MTFE. Idan muka nemo labari akan, kamar yanzu wannan labarin nan na saman nan, wannan labarin da suka yaɗa, kamar dai news normal yadda ka sani, gashi nan related broker Vantage, amma kun ga ita regulated. So don haka za mu nemo labari game da MTFE. To in ka diba, ga wani labari nan gurin game da MTFE wanda WikiFX ta bada. Idan kuka jawo nan ƙasa, gashi nan labarin, gashi nan labarin me ake ma, gashi nan Metaverse foreign, ga ta nan dai. Inda za mu shiga wannan link ɗin haka, ku tsaya ku ga, za ta nuna mana cewa "This page is not accessible", ba za ta ba mu damar mu shiga ba. To wannan ya sanya kawai sai ka tahi. Ai kun ga wannan labarin game da MTFE ne, gashi nan. Wannan dai kun tabbatar game da MTFE ne. To idan muka jawo mu je wurin related broker, related broker, kun gani duk ga su nan labari, kowane labari suka samu akan broker. In dai broker ta ita wannan ce, to za su zo su yaɗa ta a cikin site ɗinsu, su wannan WikiFX ɗin kenan. To in muka tafi can ƙasa, to related broker, kun ga MTFE ga ta nan, kun ga MTFE ga ta nan, scam broker, scam broker. To amma maimakon ta baka haka, ta buɗe maka nan gurin ka ga cikakken tsarin kamar yadda kowace broker in ka shiga, kowace broker in ka shiga, kamar wannan broker, ta baka bayananta kamar haka, ta baka bayananta kamar haka, to sai ka ga bata baka ba, ta ƙi wucewa da kai, ta nuna maka "Access denied". To amma kuka diba a wannan hoton kuma, za ku ga ga wasu nan. Wannan shi yasa ce muku wannan abin haɗa shi akai, gashi nan wai WikiFX. Tunda kuka lura kamar nan akwai watermark na WikiFX, kamar nan akwai watermark na WikiFX. Wannan hoto ne. Eh, gashi nan za ku ga MTFE sun sa mata regulated a nan sama. To wannan shi ne nake tabbatar muku da cewa wannan certificate ɗin ba wai daga WikiFX yake ba, ba wai daga WikiFX yake ba. Idan daga WikiFX yake, to kamata ya a shigo a gan shi kamar haka. Yauwa, a shigo a gan shi kamar haka. Wannan shine tabbacin cewa su kansu WikiFX sun sa mata scam broker, ma'ana ba ma irin ana suspicious ɗinta ba, ko kuma ana tuna ko kuma tana neman regulation, a scam broker. Yauwa, wannan shine maganar gaske. Sai kuma abu na gaba, za mu je a cikin wa'innan website ɗin da ake searching domain information. Kamar mu je wannan Whois, wannan shine babban website da ake searching akan. To kun ga domain ɗinsu mtfe.ca, da shi suke amfani. To in kai searching ɗin wannan domain ɗin, za ku gani gashi nan yaushe aka yi creating ɗin shi. To gashi nan an yi registration ɗin shi a 12 ga watan 12, ma'ana 12 December kenan a 2021. To sun ce sun tun 2015 suke. Kun ga wannan gagarumar ƙarya ce. Duk ma mu bar wannan magana. Idan muka dawo nan ƙasa, za ku ga cewa duk wasu bayanai, muhimman bayanai, sai dai bayanan rijistaran. Su kuma rijistaran, kun ga bayanan su nan gurin, ga su nan. Wannan site ɗin, wannan Hexonet ɗin nan .net, su ne waɗanda suka saida masu wannan domain ɗin. Kamar da ga muku, domain sayan shi ake. Kamar misali, idan na shiga ina so in sayi domain, na shiga a wannan site ɗin na wannan MTFE suka siya. In ka diba, misali ina so in sayi domain, don ku gane wai ba wai in ka ga domain, kowane domain mutum ɗaya ke iya sayan shi. Misali abdulh.com, idan wani bai ɗauki irin shi ba, to za a ce mai "It is available". Yauwa, to kun gan shi nan, "Is registered but can still be yours". To kun ga nan zan iya siyan shi. Kawai za ka shiga ne ka siya normal. To wa'innan bayanan da kuka gani a nan gurin ɗin nan, duk wa'innan bayanan da kuka gani a nan, to bayanan wa'innan registrants ɗin ne, ba wai bayanan MTFE ɗin ba. Su bayanan masu sayan MTFE ɗin duk ga su nan, za ku ga "Redacted for privacy". Bari mu shiga cikin application. In ka diba, wannan shine cikin application ɗin DNS lookup ɗin. Oh, wannan application ne ba website ba. Na ga website ɗin yana ɗan tsaitsayawa. To in kuka diba, gashi nan za ku gani duka ga result na akan, kun gani duka nan "Redacted for privacy". Wannan abun ba ƙaramin shu'umin mugun abu bane. In dai kuka ga wannan abun, kun gani registrant, waɗanda suka yi rijista, sai dai registrar. Shi registrar shine na ce maku shine wannan waɗanda suka sayi domain a wurinsu kenan. Yawwa, idan ka zo sayan domain ɗin, ai dole za a buƙaci ka ciccike wasu bayananka. Kamar misali nan da na zo zan siyi wannan website ɗin nan, domain ɗin nan na misali Abdul H Boy, ai dole za su tambaye ni in bada wani suna da nake so, in bada sunayen inda nake da sauransu. Misali gashi nan kamar yadda kuke gani. Misali bari in danna order.
Yadda za ku gane cewa waɗannan bayanan ba wai nasu ba ne, na rijistaran ne. Ku gane bambancin tsakanin rijistaran ɗin. Misali, in na ɗauka nan haka zan biya, misali, dole sai na yi sign in. To wannan dai bari mu bar shi dai. Wannan dai abin dai nufin shine, yanzu idan muka zo muka canza wani application, misali mu ɗauki binance.com, binance.com, ehen, shine domain ɗin Binance. Da ka rubuta binance.com, kai tsaye za ta kai ka ne website na Binance. To ga shafin Binance ya buɗe. Kun ga registered, created tun 2007, 2017 aka yi creating ɗin site ɗin. Don ka diba, ga su nan registrar ɗinsu, ga inda wurin wannan website ɗin, a nan gurin suka sai domain ne, suka sai domain ɗin. To su kuma ga registrants ɗin nan gurin, registration and expiration date ga shi nan gurin, ga shi nan. Duka waɗannan wasu bayanai ne waɗanda dole ana buƙatar su. Abuse, contact, complaint, idan ma sun yi wani abu kana so ka yi complaint ɗinsu, duka za ka iya shiga ta nan gurin ka yi. Ga registrant ɗinsu nan kamar yadda kuke gani, babu inda za ka ga wani abu wai shi redacted for privacy. Ga city, ga province, ga komi komi za ka gani. Duk wasu muhimman bayanai za ka gan su a nan. Duk wani legit abu ma da in dai duk abin da kake tunani ka zo ka yi searching. Bari mu yi searching Pi Network, suna amfani da minefi.com. Pi Network, wannan shine domain ɗin da suke amfani da shi. Mu riƙa lura, in ka zo searching website, dole kar ka je kawai ka ɗauki sunan abin ka ƙara mai .com. Wani kaman si site ɗin wani ya riga ya amfani da sunan. To sai ka diba ka ga da wani site, daga wani suna suke amfani, sai ka yi searching da shi. Yauwa, kun gani ta website gashi nan. Wannan shi zai tabbatar mana da cewa Pi Network akwai ƙamshin gaskiya, kusan 90% gaskiya, saboda duk wani gaskiya, kusan duk wani fake website gaskiya in ka diba za ka ga cewa babu waɗannan bayanan, wa'in cikakken bayanai na ba wani ɓoye-ɓoye. Kowace hukuma da take tuhumar su za ta iya zuwa har inda suke. Waɗannan ga su nan, Pi Network, Pi Network is legit. Yauwa, wannan shi zai sa mu ƙara yarda da cewa Pi Network is legit. Saboda haka bari mu ƙara komawa wani website ɗin. Misali, mu ɗauki wani website wanda ba su nan, misali mu ɗauka jalifestyle.com. To ga jalifestyle nan .com. Idan muka diba, kun gani, redacted for privacy. Kun gani, data redacted. Kun gani, data redacted, data redacted. Kun gani, kuna ganin data redacted. Wannan da kaga wannan ma kai ba sai an hiɗi maka je ka ci gaba da bincike ba ko kakka yi. Kun gani, data redacted. Kai ko wani mining ne ya shigo maka, kun gani a nan ma babu wasu enough information. Kun gani, billing contact babu, gashi nan babu komi. Kun gani? Kun gani? Kun ga sadda aka yi registration ɗin shi nan 2018, zai yi expire 2023. Wannan shekarar ma zai expire. Kun gani? In dai ba sun ƙara wannan subscription ɗin shi ba. To mu ƙara komawa wani site. To mu searching cbn.com. Gashi nan bankin CBN shi ma a nan ba ma maganar redacted for privacy ko wani data redacted, babu shi. Ba za ka gani ba. Ka je ka shiga da kanka wannan website ɗin, ka ɗauki duk site ɗin da ka san cewa ba na gaskiya ba ne ba, da kai searching ɗin shi tabbas za ka ga bayanansa a ɓoye. Sai ka ɗauki wani site wadda ka tabbatar da cewa na gaskiya ne. In ka diba za ka ga site ɗin shi a bayyane. Wannan kaɗai, wannan ƴar ƙaramar hanya ce ta bincike ga wanda ma bai da halin da zai je wasu dogayen bincike, wani dogon research. Mu je site ɗin OSC domin ku tabbatar da email da nake cewa na tura masu, kuma sun tabbatar man da cewa kamar yadda na gaya maku Ontario. Wanda da ya saurari cikakken bayani na zai fahimci inda na dosa. In kuka diba za ku ga, bari mu je email ɗinsu. Yauwa, za mu ga kamar misali contact us, contact us. Yauwa, in kuka diba ai za ku ga ga email ɗinsa nan. Wannan email ɗin shine na tura ma email. Ina neman ƙarin bayani akan ita wannan hukuma, ita ke da alhakin regulating MTFE a garin da take. Ita ke da alhakin regulating MTFE a garin da take. In muka dawo nan, ga email ɗin nan kamar yadda kuka gani. Kun gani ai ga email ɗin nan, inquiries@osc.gov.on.ca. Wannan C ɗin tana nufin Canada. Kamar yadda mu ma nan za ku ga suna ƙarewa organization, government organization, za ku ga suna ƙarewa da irin ng, .gov.ng. To wannan shine a taƙaice. Kuna gani? Wannan shine email ɗin da suka bani wanda suka tabbatar man da cewa MTFE, it is not regulated. Su ba su yi regulating ɗinta ba, hasali ma ba su san da zamanta ba, ba su da wani haɗi da ita to deal ko advice.